Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu have another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Kamar da kuka ga mu rubuta, Russia da Ukraine, wannan yakin da ake yi wurin nan. Abu na get very very, kamar da kuka sani dai, ba daɗin ji da yake yaki ne, ana ji maganan da yake yana da daci. Akwai kuma danwa Brother Ibrahim, yana cikin waɗanda yake suna goyon bayan mutanen Russia, abinda suke yi daga Ukraine. Na ce mishi hujjan nan bai favor su, bai favor su abinda ake yi wuri ne. Shi kuma ya ce wai ya ga alama kama akwai reasons da dalili wanda ya ba su dama su je su yi abinda suke yi nan. Ku gear up on Kibla FM, ya so in jijjiga shi ne, zan jijjiga shi yanzu nan. Drop it and let's go, mu tafi. Brilliant, ina ce muku welcome to Kibla FM, suna na Fuadu Umar. A gabanin mu ci gaba kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ga sunan shi Brother Ibrahim, muna maka sallama na musulunci, muna ce maka salam, welcome to Kibla FM, Brother Ibrahim.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu, Brother Fuad, ina maka fatan alkhairi.
Thank you so much, Brother Ibrahim. Wato mun zo mu have a discussion. Yau duniyar mu a wannan yaki tsakanin Russia da kuma Ukraine shi ne abin da yake yana headline ko'ina, kowane major newspaper shi za ka gan shi kai, kowane lungun kabi zancen shi ake yi. Mutanen da suke neman peace idanunsu na kai 24/7. Kai kuma kana nan daga Nigeria, idanunka na kai. Muna cikin United States, muna monitor abin da ke faruwa. Gashi nan yau a kwana wato 6 days kenan, gobe zai zamo sati ɗaya da mutanen Russia suka shiga da sojoji da kayayyakin yaki, suka je suna yakan wato Ukraine. Tun da aka soma wannan yakin ga, akwai wanda suka ce wai Russia ba su da dalili, babu adalci cikin excuse da suke making na, ba su da adalci cikin wannan shanin na, suka ce wasu withdraw. To wannan fadan da ake yi kuma, manya-manyan kayayyakin yaki ake wulgawa, bama baman da yake yana kashe wato civilians. Yanzu da muke maganan ga, mutanen da suka mutu, estimate according to wato Information Ministry daga Ukraine, way over 2,000 civilians, mutane wanda yake ba sojoji ba ne, 2,000 da sama sun kwanta an kashe su, Russia ta kashe su. To wannan maganan ga, kai da ire-irenku da kuke da wannan fahimta, kuka ce wai Russia tana nan daidai abin da take yi. Kafin in jijjiga ka, ina son baka abin maganan nan ka ɗauka ka yi muna magana, ya so mu shiga cikin wannan tattaunawan ga. Go ahead.
So, Brother Fuad, daga farko dai ina so kasancewa wannan rikici da ake yanzu haka tsakanin Russia da Ukraine, ba wai na ce ina goyon bayan shigan da Ukraine, ita Russia ta yi Ukraine directly ba ne, 100%. Abinda zan ce maka ina tare da Russia shine akwai policy ko kuma akwai wasu yarjejeniyoyi da su wato Russia suka kulla da ita Ukraine. Domin idan ka duba, Ukraine tana boda, tana kusa da ita wato Russia. To akwai abun da ita Ukraine ta taso da shi wanda ita Russia ta ce kwata-kwata ba za ta yadda da wannan abun ba. Idan ka duba tarihi za ka ga cewa kafin faduwan tarayyar Soviet Union a 1991, ita da duka wannan ƙasashe Ukraine tana ƙarƙashin Russia ne. To bayan faduwan gwamnatin Soviet, yanzu Ukraine tana ƙasa ne mai ƙarƙashin cin gashin kanta. Tana da shugaban ƙasa, tana da boda nata da sauran duka abubuwan da kowace ƙasa mai 'yanci take da shi tana da shi. To amma idan ka duba wato yanayin ƙabilu da suke cikin Ukraine da Russia sukan zama kusan ɗaya ne, wato yanayin al'adunsu da ƙabilansu da kusan yarensu abu ɗaya ne. To shi yasa shi Putin ya ce ba zai yadda da abin da Ukraine take son ta yiwu ba. Abu menene wannan abin da Ukraine take so ta yi? Shine Ukraine tana so ta shiga NATO. Menene NATO na? North Atlantic Treaty Organization, shine NATO. Ita Ukraine tana so ta shiga wannan ƙungiya na NATO. To, shi wato Putin, wato Russia, sun duba sun ga cewa NATO abokiyar gabansu ne. Kuma tuntuni da akwai yarjejeniyar da suka yi a 2014 na cewa ita Ukraine ba za ta shiga wannan ƙungiya na NATO ba, ba za ta gayyato wato abokiyar adawan ita Russia ta zo makwabciyanta ta zauna ba. Domin su ƙungiyar NATO, idan har ka shiga wannan ƙungiya ɗin, in ka taɓa ɗaya daga cikinsu, to kaman ka taɓa su duka ne. Kuma US tana ciki, UK tana ciki, France tana ciki da sauran ƙasashen Turai. To kuma ka san wayannan ƙasashe ba sa shiri da Russia. Domin ita kanta ma Russia tana ganin faduwan wato tarayyar Soviet nasu, wato wannan NATO ita ta yi maƙarƙashiya domin ta zama ta karya wannan ƙasa ɗin. To shine shi Putin ya ga cewa abu last option nashi shine, tunda ya ga wannan shugaban ƙasa na Ukraine ya gama shirye-shiryensa domin ya zama ya shiga wannan tarayyar Turai, wato NATO, sai ya ce to matakin da zai ɗauka na ƙarshe shine ya shiga ya hana shi shiga wannan ƙungiya na NATO ɗin, ya zama ya hana shi shiga NATO, domin idan har ya shiga NATO zai zama ba da ƙasa ɗaya zai yi faɗa ba, zai yi faɗa ne da tarayyar NATO wanda sun kai ƙasa 29 a cikin wannan ƙasa na NATO. To shine dalilin shigan Putin ƙasan Ukraine, domin ya ga ya hana su gayyato abokiyar adawansu ta zo. Domin a cikin muradu na NATO, idan ka duba, suna so su hana Putin, wato Russia, amfani da Black Sea, wannan teku ɗin, tekun da yake jikin Ukraine. To ka gani duka tafiye-tafiye da sauran jigilan mai da sauransu duka ana yi ta ruwa ne. Idan NATO ta zo kuma, da ta hana ita wato Russia, da ta killace ta kenan, ta zamto bata da wani access to teku. To dalilin da Putin ya ga ya kamata ya fito ya kare wannan muradunsa da kuma ya kare tattalin arzikin shi kenan, ya fito yake so ya hana wato gwamnatin Ukraine wannan wa'adi ko kuma muradin da suke so su yi na jona NATO.
Ka gan na bar ka yi magana, ka yi maganan ka duka ka gama. Yanzu ni kuma Fuad Umar on Qibla FM zan jijjiga ka in bari zan kakkara maka ƙoƙarin da ka yi ka build wani abin da yake artificial, ba hujja ba dalili. Na farko, cikin magananka kake fadiwa kamar a da Ukraine da Russia, da wannan kasa Russia gari ɗaya ne. In ji ka wannan magana, ina son ka janye domin ba gaskiya ba ne. Sun come together ne in the 1920s. Garuruwa da wato ke wannan guwan Ukraine ga Belarus da sauransu suka come together, suka form wannan union da suke kiran shi USSR. Wannan USSR nan shi ya kasance Russia ne babban kasa cikin wannan kungiyan, amma ba Russia ne wato wannan wato neighboring nations na duka ba kasan Russia ba. Ina son ka gane, mutanen Russia daban, mutanen Ukraine daban, mutanen Belarus daban, amma dai al'adunsu na shiga juna. Wannan haka nan ne, al'adunsu na shiga juna. Akwai waɗanda yake za gansu baban shi mutumin Ukraine, umman shi Russian, wani kuma umman shi Russian, baban shi Belarus. Haka nan zaman su yake. Amma 1991 da wannan Soviet Union ta collapse, bi ma'ana aka rarraba wannan kasan, kowa sai koma zaman kanshi kamar yadda ake gabanin wannan USSR. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Brother Ibrahim. Suka koma zaman kansu kamar yadda ake yin before USSR. An samu gari kamar Lithuania sun fita ciki, an samu Slovakia sun fita ciki, ga garuruwa daban-daban daban dukan ga former wato Soviet Union nan, garuruwan da ke cikin kenan. Suka janye duka. Da suka janye kuma sai suka yi sauri-sauri Suka pursue EU membership, suka shiga kuma cikin NATO. Ukraine, in ka fi da Russia cikin wannan Soviet Union na, Ukraine kuma ta fi sauran nan ƙarfi. Kowa san wannan. Shi yasa in ka shiga cikin Ukraine za ka gan kamar akwai nuclear plants da dama wanda yake zamanin USSR ana amfani da su. Amma da abin ya collapse in the mid-90s, shayan Russia suka yi dabara suka convince Ukraine da su da sauran garuwan duniya kaman su dismantle wato suna su nuclear facilities da kuma ambition na kuma su yanke wannan shani nuclear weapons nan. Amma she Russia ita ta riƙe nata, ta keep nata, ta keep nata. Yanzu me yasa ta keep nata? She ta gama Ukraine kaman ku kuka bata naku, mu namun nan mun kiyaye ku da shi, mun kiyaye mutuncinku da shi, in da fitine ku namun na ya muku amfani. Yana cikin abin da suka gaya musu I believe in 1997, cikin mid-90s na abin da suka yi musu magana kenan. Kadan kada aka wipe wato nuclear capability na Ukraine duka. Tarihi ne mai tsawo, amma na jan ka ne kawo ka to the fact, ka san kaman ba a zuwa Kibla FM gaya. Bayan an zo wannan wurin, su Russia da Ukraine babu wani agreement da ke tsakaninsu da ya ce kamar Ukraine bai ya join NATO. Babu wani abin, bai exist, ba shi nan. Shi Putin inda akwai shi ne da sun fito da shi, babu wannan agreement. As a matter of fact, 1997 da suka yi zama sun agree kamar Ukraine na da right da sauran wato garukan da suka fita cikin wannan Soviet Union suna da right su join alliance da su suka ga dama. Kuma kar mu manta nan, Brother Ibrahim, Ukraine independent nation ne fa. Suna da Supreme Court kansu, suna da wato laws kansu, constitution na kansu, ba constitution na Russia suke amfani da shi ba fa. Wannan na gwada maka kaman garuruwa ne daban-daban. Shi yasa magana da kake faɗuwa kaman da kasan Russia ne, wannan maganan nan na buge, baka da hujja ko ɗaya, babu. Muka zo batun Crimea, Crimea nan shi da wurin na akwai wani kura-kura wurin kaɗan, don tarihi ya nuna kaman lokacin da ake wato USSR, shi aka fasa wannan ɓangaren nan aka haɗa da Ukraine. Amma shi aka kuma sa cikin doka kaman territory Ukraine shi ne wanda yake akwai shi rubuce yana nan. Amma me faru 2014? Shi Vladimir Putin ya ce bai yarda da wannan bin ba, yana so ya ƙwace. Shi ya shiga da sojoji wurin, ya ƙwace wurin, ya annex wurin nan. Duniya kowa gani, kowa ya gani. Shi yasa ina son ka gane wannan abin da ake cikin nan. In aka zo za a je kan tarihi, tarihin da Putin yake bari wannan bai hold, ba tarihi ba ne. In za a tafi kan wannan tarihi, kamar don kasan da yake da kana cikin wani ƙungiya da ni da kai da na fike ƙarfi, ya kamata ya zamo kasana. In za a tafi kan wannan tsarin nan, Turkey da kake gansu nan sun shiga wuraren Spain duka su karɓi wurin nan, sun shiga garuka da dama duniya su ƙwace wurin, domin da suke da ƙarfi, su kuma wannan ƙarfin su na ya apply, suna control wurare da dama a ta Saudiya da sauran wurare. Turkey ya claim. Shi yasa wannan maganan kan nan ina son ka janye ko ka supporting shi da wani abu concrete. Kan Kibla FM kake nan, Brother Ibrahim, muna jin kan Kibla FM.
To, Brother Fuad, na ji bayaninka, kuma abinda nake cewa da zun daga farko shine wato Ukraine lokacin da suke tarayyar Soviet suna tare da Russia before ɓallewan tarayyar Soviet. Game da ce maka da na yi akwai wani ɓangare wanda kamar suna tare shine idan ka duba map akwai wani garuruka guda biyu, Donetsk da kuma Luhansk people, wanda har sun yi ikirarin cewa republic wanda suke controlling by Russia. Wayannan yanki garuruwa guda biyu, idan ka duba map da ka dube su, suna kusan cikin Ukraine ne. Amma Mutane ne wanda suna mutanen Russia ne wanda suke wannan wuri ɗin. Kuma sun ce suna neman 'yancin kansu, wanda har sun yi declaring ɗin 'yancin kai. Ka fahimta? To amma Ukraine ta ƙi ba su dama su fita daga wannan yanki nasu. Wannan gari guda biyu da na gaya maka, Donetsk and Luhansk people, wanda su already suna Ukraine ne. Amma kuma mutane ne wanda na Russia, wanda kuma yaran su ma suna yin Russia, yaren Russia suke yi. Duk da dai kamar yadda ka faɗan akwai al'adun da suke tattara tsakanin juna, tsakanin Russia da Ukraine. To, wa'annan yanki ɗin kaga su Russia ba za su so su ga cewa Ukraine suna tozarta musu mutane ko suna walakanta musu mutane su zuba ido su kalle su ba. Kamar yadda ka faɗi yankin Crimea crisis, wancan yankin da aka yi wancan lokacin da Putin ya kama a 2014. Ai akwai agreement wanda aka yi na ceasefire wanda suka rattaba hannu, wanda su Germany suka shiga ciki da France, aka har aka yi exchanging na prisoners, swapping na wato prisononin yaƙi tsakanin Ukraine da kuma wato Russia, akan cewa ba za a taɓa wa'annan mutane na wannan kan iyaka ba, kuma cewa za a ba su 'yancin kansu da suke buƙata. Idan mutum ya ce zai balle daga ƙasa, yana so a ba shi daman 'yanci ya zaɓi inda yake so ya zauna. To amma menene, Ukraine sun ƙi ba mu wannan lardi guda biyun 'yancin kai. Kullum ana tashe-tashen hankali a wannan wuri ne. To ita kuma Russia ta ga cewa ba za ta iya zuba ido ta gani ana walakanta mutanenta ba. To da kake maganan cewa babu wani doka da ya ce kar Ukraine ta joining NATO. Yes, ba dokan da ya ce kar ta yi joining NATO a rubuce. To amma abin da nake so ka gane shine ita Russia, before wannan shugaban ƙasa da ya hau, tsohon shugaban ƙasan Ukraine, akwai agreement da suka yi, duk da wasu mutane suna cewa wancan shugaban ƙasan ɗan amshin shatan shi wato Putin ne, amma akwai agreement da suka yi na cewa shi Ukraine ba zai joining NATO ba. Sabila da me? Idan da ka tuna abin da na gaya maka cewa NATO ba sa shiri da shi Putin, kai kanka ka sani ba shiri tsakanin NATO da kuma wato Vladimir Putin, that is Russia. To yaya su wato Ukraine da su ɗauko abokin gaba ya zo, kuma ga wayannan yankuna guda biyu wanda still suna neman a ba su yancin kai? Idan NATO ta shigo, kana ganin za su samu yancin kansu nan? Ba za su samu yancin kansu da suke samu suke buƙata ba. Dole Mr. Putin ya shiga da ƙarfin duk abin da zai iya yi domin ya ga yayi blocking ɗin wannan abun da yake da shirin faruwa ɗin. Babu wanda yake son yaƙi. Ai tun before a shiga yaƙi, Putin akwai wato sharuɗan da ya gindaya ma Ukraine. To amma su NATO suka masa daɗin baki da su Joe Biden, shugaban ƙasanku America, da sauran Turai suka ce masa no, ya zo yi join. To Putin ya ga cewa za su yaudare shi akan cewa ya zo yi joining wannan ƙasa ɗin. To ya ce zai joining. To shine Putin kuma ya fito, kamar yadda na gaya maka, domin ya kare wannan abubuwa da suke shirin faruwa ɗin. Domin idan har NATO ta zo makwabciyarsa, to shi yana ganin cewa za a iya samun matsaloli na ƙasansa, kuma muradunsa ba za a kare masa ba. To dole ya ɗauki dukkan matakin da zai iya ɗauka domin ganin cewa ya hana wannan abun faruwa. Yanzu haka ai sun shiga tattaunawa tsakanin wanda da shi shugaban ƙasan Ukraine ya ce ba zai tattauna ba, amma yanzu ya yadda. Na ga sun shiga za su tattauna a Belarus ɗin tsakanin su wakilan Russia da kuma wakilan Ukraine akan a janye a bar wannan abun. To muna fatan dai a samu maslaha akan wannan al'amari da yake faruwa, domin babu wanda dai so ya ga ana zubar da jinin, especially innocent people, that is civilian kenan.
Malam a wato Ibrahim, wato kaga kai ka sani sarai Kibla FM ba shigowa gaya. Kafin in ci gaba in jijjiga ka, wa'anda kuke sauraron Kibla FM, mutane over 2,000, 2,000 da sama, Russia sun kashe su daga Ukraine. Civilians kenan fa, Ba sojoji ba, yara, mata, manya, su zofi su wannan mutane. Wani justification kake da shi ka doki wanga manya-manyan kayan yaki ku shiga da shi wannan kasa, ku je kuna yin abin da kuke yin nan? Tun da aka gama World War II, ba wani kasa cikin Europe da ya taba yin abin da Russia take yin daga Ukraine. Ina son ka gane fa, dan wa Brother Ibrahim, garuruwan da ke cikin Europe nan kowa na da security, wato na da wani abin da yake gan shi threatening security wise, wani abin da yake mai shi ba hankalin shi kwanci. Su wasu na nan ma suna da wasu gaddama kan kanana, amma an waye zamanin da muke ga an bar doka wa'anga manya-manyan kayan yaki ana break wato neighboring borders a shiga da yaki. Wani abu ne da yake bai kara zumunci. Mu duba kan wato map ga, ku ga yadda United Nations suke nunawa inda yanda ake guduwa daga Ukraine kamar da kuke kallo. Amma ka duba for sun estimate close to a million suna guduwa, wanda a nambobin ya hau. Muka duba kan screen na jama'a cikin wato wannan map ga, majority suka bar wurin nan suna zuwa towards the western part of wannan guwan nan. 400,000 plus suna shiga Poland, sauran na su shiga wasu garuruwa kamar Slovakia, su Hungary da sauransu, Romania, kaɗan su shiga kasan Macedonia, Moldova. Ka gani, Moldova dan ce kaɗan ke shiga wurin nan. In ka duba, very tiny group suke bin ta wato eastern part na su shiga Russia. Russia da kuka ce kamar mutanen ku na da yawa wurin nan, da yake kuna son mutanen Ukraine ku protecting su, ya aka yi da suke gudu wannan ba su guduwa suna bin ta ɓangaren Russia nan? Wannan common sense yana gwada maka kamar mutanen Ukraine suna da yanda suke son future su ya kasance, ba irin zaman da ake yin Russia nan ba ne. Shi yasa kagan suna guduwa suna zuwa garuruwan da ke cikin EU, European Union. To nan alama ne kuma gashi nan karara kamar suna son su direct their own destiny. To me yasa ya kamata masa musu da wannan yaƙin ga? Me yasa? Sannan kuma kamar yadda nake gaya maka, irin sojojin da Russia ta shiga da shi wannan wurin nan ba sojojin wasa ba ne. Yau me aka ji? Wato a whole column na sojojin Russia sun daga bindigansu, sun ce sun daga hannu, sun surrender, fadan ba su yi. Da aka duba su wane ne? Sojoji ne, yara matasa aka same su suna cikin wannan situation. Wannan ga sojojin da suke magana kuma suka ce wai wani lokacin suna da gangan ne su bata motocin su da kansu domin kasu yi tafiyan nan. Fargaba kenan. Fargaba wani abu da yake ba zuciyansu cikin wannan fada. Mutum ɗaya ne wani duniya kowa ga mutum ɗaya ne ya masa ake yi wannan yaki, shine Vladimir Putin. Wannan hujja ne kuma a gashi na kowa duniya ya sani. Brother Abraham, kake kare shi, muna ji maganan bakinka.
To, Brother Fuad, na ji bayaninka, amma bayanin da kai na cewa an kashe mutane 2,000 a wannan ɗan kwanaki, ba wanda zai ji daɗi in dai har adadin na ya tabbata. Ba wanda dama, kamar da na faɗa, zai ji daɗin kashe, especially civilian, ba wanda bai ji ba bai gani ba. Amma abin da nake so ka tuna shine ka yi wani magana kake cewa ba tun bayan Second World War babu wani ƙasan Turai da ta shiga wata ƙasa ta mamaye ta.
Cikin Europe.
To ina ganin, Brother Fuad, ko ka manta ne, ko ka manta ne, ko ka manta ne, ko kuma ka baka ɗan bi kayi ba. NATO da kake maganan ka, idan zaka tuna kwanan nan lokacin Bush akwai ƙasashe, ya shiga Iraq, ya shiga Afghanistan.
To wannan garuruwan Garuruwan Europe ne.
akwai lokaci. Ka saurare ni, ka saurare ni.
No,
ka saurare ni, ka saurare ni, ka saurare ni, ka saurare ni, barin gama.
Eh, zaka Danwa zaka gama, amma ina son ka set na ce cikin Na'am.
gama, za ka yi magana. Yawa, Libya, wayannan ƙasashe.
Ƙasashe ne kake maganan cewa babu wasu ƙasashen da aka shiga, wato aka shiga.
daga Europe na faɗi, je ka ci record.
Eh, Europe, okay, to babu a Europe.
Wannan ƙasashen
da ka ɗauki ƙasa, tsaya, idan ka ɗauki fannin humanity Na yadda da maganan ka, a Europe babu.
ba. Ba Europe suke.
Amma idan ka dawo Middle East, NATO ta shiga ƙasashe wanda ta shiga Iraki, ta shiga Afghanistan, kuma su suka shiga Libya. Abinda human rights suka cire, civilian da aka kashe, human rights a August 2011 wanda aka kashe, NATO ta ci suka yi sanadiyar mutuwansu, ƙananan yara da fararen hula wanda ba sojoji ba a Libya, wajen mutum 101,000 da mutum 8, abinda suka mutu a Libya kenan, abinda human rights suka cire. Ina saurare ni, bari gama magana da kai magana.
Muna zancen Ukraine fa, abinda Russia ke yi Ukraine. Ka bar wurin ka je ka shiga wani wuri. Sai nan ka justify wannan abin da ake yi wuri. Sai kan topic.
A kai ka ce wai babu wata ƙasan da aka shiga, shine nake so baka reference.
Daga Europe na faɗi, tun da na ce Europe, mu sayar Europe ne ka kawo hujjan ka wuri. Mu sayar Europe.
To Europe babu, amma wannan kashe-kashe da kashe a Europe babu, amma a sauran ƙasashe ai akwai. Tunda babu a Europe, amma NATO ai ita ta shiga sauran ƙasashen, ba wasu ƙasa ba ne suka shiga. Lokacin me yasa su ba su gane cewa ana kashe ƙananan yara ba? Kuma makamai da kake maganan cewa Russia ta shiga da su, the same thing wanda NATO ta shiga wayannan ƙasashe ɗin ma ya fi wanda Russia ta shiga da su.
Danwa, batu mu zo mu yi batun abin da ke faru Ukraine. Kaka zo ka doki kai yanzu ga kana ce abin da aka yi na raman nan ko ne menene maganan ka. Saya Ukraine nan wurin nake jijjiga ka, kama abin da ake yi wurin nan ba lawful ba ne, ba hujja, ba dalili.
Babu hujja ba dalili, na riga da na gaya maka. Kayi maganin yan gudun hijira, kake cewa wai babu yan gudun hijira da suke shiga Russia. Ina ganin baka duba figure da kyau ba ne.
A gashi nan duniya ko na kallo Ko wana kallo duniya, gashi nan ko wana kallo kan screen.
da kyau. To da aka ce mun babu mutum ko ɗaya da ya shiga Russia.
Na ce maka mutane 400,000 sun shiga plus, sun shiga cikin Poland. Sauran na another wato 50 sama thousand sun shiga nan ta Russia na mutane kidayayyu, me yasa?
To ka faɗi gidayayyun mana, mutum nawa ne? Me yasa Russian ka ce mutum kidayayyu? Sai ka ce mutum kaza ne suka shiga.
Ana batu mutane kamar 60 da wani abu, wani adadi ne. Ana maka batu 100,000.
Brother Fuad, na ga figures ɗin mutanen da suke
migration.
Wannan abin da nake so ka fahimta shine.
Kira figures mu ji.
Su wane ne masu cire wannan abun? Abin da nake so ka fahimta da wannan yaƙin Russia da matsaya, ka saurare ni.
United Nations
Russia duka NATO ba su tare da ita. Su wane ne masu cire wannan figures din? Su wane ne masu su waye masu ba da labaran nan ne? Ina sauraron ka, saurare ni, ka saurare ni, ina so ka saurare ni. Ba yanda za ka yi ka karɓi result daga wurin makiyinka idan ana abubuwa. Akwai abin da ba komai ne za ka karɓa daga wurinsa ba. Abin da nake so ka gane shine wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin Ukraine da Russia, duka ƙasashen Turai, wato abin da ya shafi Turai, ka gaya mun ƙasan da take supporting ɗin Russia a wannan abin da yake faruwa.
Wannan alama a hujja ne a kanka yi. Hujja ne a kanka.
To abin da nake so ka gane,
kada kanka ka tabbatar kamar duniya duka gaba dai, banda kamar Bashar wato daga Syria da wani kowa ya unite an condemn abin da Russia ke yi nan. Kai ba ka ga alama ne kamar duniya an gan kamar abin da take yin ba adalci ba ne, bai da kyau?
A'a, to ok, wato idan duniya ta yi magana akan abu shine abu mara kyau, idan duniya ba ta yi magana akai ba abu shine ba mara kyau ba, a fahimtan ka kenan haka ne? In baka misali?
A'a, wannan wurin ga duniya ba kana so ganin kan duk garuruwan duniyan da suka tattaru suka condemn Russia nan, su duka ba sa abin da suke ciki ba?
Wai tsaya, kwanan Russia nawa ne kawai ta yi ne a cikin Ukraine ne? Kwana nawa ta yi ne kawai a ciki? 6 days fa ka faɗa da bakinka. Eh, 6 ne fa fa.
ina tambaye ka Duk duniya ba ka yi nan ko wani garin duk manyan garuruwan duniya duka an ga wannan Rasha adalci, an condemn Russia. Kana so ga
Ya kake magana, ya kake magana rashin adalci? Rashin adalci yau aka fara yi? Me yake faruwa a ƙasashen duniya? Baka gani abin da ke faruwa ne? Sai na Turai kawai za a yi magana?
Kuma kana ji? Eh, kana ji, kafin mu ci gaba da wannan tattaunawar gon Kibla FM, na ga alama ka ba wasu abokanan kalewa su zo suna maka tabe.
Kamar kana wani build wani point.
A magana ne na gaskiya, ai ba magana alewa bane. Duniya ana kin gaskiya. Abin da yake faruwa a Palestine, mun ga abin da ke faruwa a Palestine, shekara nawa na faruwa a Palestine. Yanzu Yemen, shekara nawa abin da ke Saudiya take yi a Yemen, duk ba a gani ba, sai abin da Russia ta shiga kwana 6 kawai duniya ta yi ca a duniya.
Danwa, ba ka gan alama kamar wannan duniya kowa ya waye gari an ga rashin adalci da Rasha ke ciki, wannan bai kai ka ka gane kamar ya kamata pull in a back off ba?
Ba maganar rashin adalci. Ai abin da nake so ka gane shine lokacin da Bush ya shiga Iraki, mutanen duniya an fito aka ce masa an masa caka kamar yadda aka yi wa Putin ne. Abin da nake so gane shine Ukraine ba yanda za ka yi ni yanzu ina
Ramuwa kuke yi ne ko ramuwa kuke yi yanzu ne?
Ba wai ramuwa ba ne, abin da NATO sun daɗe suna yin wannan abun a ƙasashen duniya
ne. Kawo ka wani magana, bari wani magana nan da zu na faɗi magana na ce baka kaman mafin yawancin mutanen da suke gudun yaki suna neman izini su shiga EU countries nan, su Poland, su Romania, su Slovakia, suna guduwa su je Russia. Da na ga maka alama ne kaman rayuwar da suke son su yi nan, ba su son irin rayuwar Russia nan, suna son rayuwar wato EU, the Western world. Shi da suka dictate kansu. Menene matsalar nan? Sai kana ce mini kaman su wa suka kawo wannan figures nan? Figures nan United Nations suka compare. Ina ta maka Russia nan ba su UN ko suna wurin nan? Eh?
Suna UN. Russia suna UN, suna UN.
To, sai ka ce tun da UN suka ka ba aiki da shi, sai su fita kansu cikin UN kenan. Suna wurin kuma wurin na aka kawo wannan figures. Gaskiya da yani.
Amma abin da nake so gane shine UN akwai yanzu in na gaya maka wani abu bara, UN ɗin nan mai control ɗin ta kusan damu ce USA ne, America ita take controlling din yanzu kusan damu ce maka
UN. Kenan kaga faɗi haka na.
A eh, domin menene UN yanzu idan US ta yi abin da ta yi determine shi yake faruwa. Zan baka misali guda ɗaya. Akwai lokacin da akwai 'yar Najeriya da za a yi confirming inta, Ngozi Okonjo-Iweala, a Trade Organization, shugaban kasuwanci na duniya. Lokacin UN an yi ta ci ƙuri'un ta kafa, amma US lokacin ba ku yi confirming nata ba, ba a rantsar da ita ba sanda America ta tabbatar da ita. To abin da nake so ka fahimta shine a wannan abin da yake faruwa din, UN sun nuna ba su ji daɗi ba. Yanzu idan ka duba takunkuman da aka sa ma Russia a kanta na karya tattalin arziki, ka duba ƙasashen kaf da suka sa mata wannan takunkumi din, da aka ga abokan wane ne? Abokan Amerika ne, abokan NATO ne, su ne suka saka. Amma China tana ciki? China bata saka ba.
Danwa, to yanzu ka duba duniya a ji a yadalci. Fadan da ake yin daga Ukraine ga fadan da ake yi, kana ga matasa yaran wannan kasan suna fitowa suna cewa ba su kayan yaki su kare kasansu. Sojojin Russian da ke wurin sun ce kaman ai musu kariya, kaman suka zo za a tarbe su ne. Amma yanzu abin da suke ganin wurin nan ya nuna musu karaka mutanen suna da yanda suke son su zaman su, ba su bukatan su wurin nan. Sojojin da aka kama su da kansu suke fadiwa. To sai ga kanan na yanzu ga kana kan Kibla FM, kana wani magana daban, kana wani kame kame, wani ƙoƙari. Yanzu na son tambaye ka, wanda kuke kallon kan screen ku, abin da muke kallon ga shine inda wannan yaki ya saura kenan, fadan wanda kuke kallon screen, inda kuka gan jajjayen nan, red red spot nan, wurin da sojojin Russia suke kenan. Sun make wurin nan, suna so su karɓi wasu major cities wurin nan, suna so su karɓi major cities nan. In muka duba nan ta wannan ɓangaren ga inda suke son su karɓi nan, kun ga na saka wurin nan, Kiev kenan, capital kenan, capital city na wato Ukraine. Suna son su ƙwace wurin nan. Wannan suka ƙwace wurin nan symbolic, sun ce kamar sun topple government nan. Amma kaga muka draw line nan ganga, this angle ga nan ganga, akwai wani city wuri na kan shi Lviv. In ka duba manyan-manyan garuruwan da ke da embassy cikin Kiev, suna move shi to Lviv. Sa'an nan kuma Russia in ta karɓi Kiev ga, in ta zauna wurin da sojojinta, wato ta zauna wani wuri ne da yake wahala za ta sha. Gashi nan inda ka gan suna wurin jajayen, Wuraren nan ne suke so su yanke shi cikin Ukraine. Gashi na on the map clearly, amma tsakiyar garin su wake tare su yanzu ga ordinary people, mutanen da yake ba sojoji ba ne, suna shiga suna defend kasansu. To wani alama kake gan kaman an ya use force kan mutum a ce wai kaka yi abota, koko a ce wani kasa daban ya ce ka ba wani independence, wani ya fita cikin kasanka, koko wasu mutane sun tashi sun ce suna son su fita cikin kasan, shikenan shi a bar su fita cikin kasan? Abin da kake faɗuwa kenan. Wannan magana kake faɗi wannan, in dai haka nan ne, muka tafi Nigeria, akwai wani mutanen da ake su Biafra. Yan Biafra nan me suka ce suna nema? Malam Ibrahim, ga muna me suka ce suna nema. Ina tambayan ka fawo, kai muna darji, me suka ce suna nema?
Yanzu ka mun magana ka ce mun muna maganan Ukraine ne da Russia, ba maganan Najeriya muke yi ba.
Thank you jama'a. Wannan ya kawo wani misali, yana so ya justify kaman sun ce suna neman independence, kaza kaza kaza, ya kamata ba su independence. Sai na kawo shi cikin ƙasar shi Nigeria, na ce ya san wasu mutane ana kansu Biafra, wai eh ya san su. Me suka ce suna buƙata? Wa independence. Ka goye baya ba su independence daga Nigeria ko ba ka goye bayan wannan ba?
Brother Fuad, bari fara magana daga farko abinda ka ce na game da sojoji.
Zai gudu, baka gudu nan.
Ka ce idan mutanen ƙasa suka ce suna son
na gama ka da Allah, kai adalci.
Wata ƙasa suna karɓa ne. Abinda nake so ana akwai abin da muke kiransa referendum.
A'a danwa, Mu yi adalci ne.
Ka gane? Referendum ake kira shi da su yi.
Mu yi adalci.
Ni.
Mu yi adalci.
Referendum shi da su yi.
Kaka bari, kaka bari, kaka bari maganan na yi ta sadi. Na maka kayi misalin ka, na yi shiru na ji. Ni ma na kawo maka misali, na ce cikin ƙasar Najeriya inda kake, wasu mutanen da ya kansu Biafra sun ce suna neman independence. Ka goya baya ba su independence ko ba ka goya baya ka ba?
A wannan abin da ka faɗa ra'ayi na ne, ba dai iya zama daidai ba, dai iya zama ba daidai. Abin da nake so ka gane shi ne ka ce ka ce mutane idan suna so su fita yaya ake yi?
Cikin kasanka cikin kasanka bai dace
Shine nace maka za a yi referendum.
Kai ba ka yarda wani Biafra su yanke ƙasa cikin Najeriya su ce independent nations bane, amma ka yarda wasu cikin unguwan Ukraine su yi haka nan?
Ji, ni ban ce maka Ukraine fa su yanke ba, ba abin da nace maka ba kenan. Nace maka sun yi referendum. Ana kiran su Republic, tsaya, ana kiran Biafra Republic a Najeriya?
Hey, Da Biafra suka je suka karɓi independence back in the 70s ko yaushe ne suka capture, sun ba kansu Republic of Biafra, sun ba kansu, amma me aka yi?
ana kiran su? Ya kake mun magana abun su ba ɗaya ba ne. Wannan is not the same. Ka bar hada wannan abun. Wannan kaman muna hanyar jirgi ne, kana ɗauko bicycle kana so da ka tafi akai da ka yi magana straight.
ka buge maganan Maganan da ka zo kana son ka yi kafa hujja da shi kaman su suna neman independence, a ba su independence kaza da ga mutanen Biafra suna neman ba su.
Ka tsaya, akwai maganan da nake so na buge ne wanda kai na game da cewa wai sojojin wai Russia wai an yaudare su, sun zo sun ce an yaudare su, wai ba haka ba ne yaƙin. To abin da nake so, wannan magana na ka, me hujjan ka da zaka iya gaya min? Inda ba su son yin yaƙin nan, da su iya kama wayannan garuruwa na Kherson da kuma Kharkiv wanda yanzu sun kusa karɓan birnin Kiev ɗin, da su karɓa? Ya za ka ce mun ba su son yin yaki?
Danwa, danwa, suwa na ta maganan kan nan bubuge ka. Na ta magana.
Abin da na ce maka, shin yanzu kai fa ka ce mun wai sojojin Russia sun ce an yaudare su ne, su ba san haka ba ne yaƙin ma, yanzu su za su bar yaki din. Shi ne na ce maka idan da sojojin Russia ba sa son yaƙin nan, shin garin da suka kama nan da kuma yanzu wanda suke ƙoƙarin kama nan da su yi ne? Akwai gari wanda idan ka duba map daga
farko. Yaki ba ba ka fahimce shani aikin sojoji ba ne ko? Duba, in sojojinka in confidence suna low, ci gaban ka on the battlefield yana slow. Tun wanda yake ya san intelligence na yaki ya ga maka wannan magana. Russia da suka tafi wannan yaki sun tafi da niyya ne kaman within 72 hours, 3 days za su capture Ukraine. Me yake goben ga yau da daren ga sati ɗaya kenan sun maki anya. Wannan alama ne duk wanda yake ka fahimce shani yaki ka san kaman suna struggle. Intelligence kuma ya fito ya nuna karara a ta abinci sun run shortage, abinci, gas shortage.
Gashi na
Broda Fuad, wannan maganan duk da kuke, wannan magana farfaganda ne. Dama NATO ta ginu ne akan farfaganda. Ba ku da dalili, baka da hujja. Me yanzu hujjanka banda farfaganda da aka gani in ka buɗe su The Guardians, duk wani kafafen yada labarai na NATO na Turai da aka ga banda farfaganda babu abun da suke yaɗawa a game da wannan yaƙi da yake faruwa a Turai. Wannan farfaganda ne, yaƙin farfaganda ne.
Zai yi wani abu nan. Wanda kake saurara ma wannan lokacin ga Kibla FM, in kana da wani magana ɗaya biyu, ka yi kira ka zo ka faɗi game da wannan shanin yaƙin da ake yin Russia. Don wa Malam Ibrahim Audi wanda ke Nigeria ya join mu kan wannan shiri, kuma duniya kun shaida yanda na jijjiga shi, ya jijjigu sosai ya dai.
Brother Fuad, na jijjiga ka, na jijjiga ka ne.
Kuma a ai duniya su dai suna ka gani abinda na fahimce ni sha'ani, wato da wasu suke ce suna bayan Russia da sauransu, akwai yayi very complicated. Ba wasu suna bin bayan su ne kaman suna da gaskiya cikin yaƙin ba, amma wani kiyayyen kuma da suke yi ma wasu garuruwan yana cikin abin da ya sa su, kamar da kuka ji Malam Ibrahim ya faɗi, ya kawo su wa ke control UN na, su wa suka je Iraq, su wa suka je Afghanistan da sauransu. Wannan yana gwada kaman ba kana base kan evidence da fact da hujja abin da ke faruwar Ukraine kake magana ba. Kiyayyen nan da bakin jinin da kake da shi game da wani kasa nan cikin, musamman shine America, shine abin da yasa kake wannan maganan nan. Kuma karara ne, karara ne. Ina baka hankuri ka sai kan dalilai da hujjoji. Mai gaya mini abin da Putin ke yi wurin nan, wani doka cikin duniya ya bashi dama ya je yin wannan abin nan?
Broda Fuad, Broda Fuad, ka saurare ni. Abinda nake so ka fahimta, ni fa tun farko na gaya maka babu wanda yake wato murna da yaƙi da kashe mutane. Abinda nake so ka gane shine a nan wurin na gaya maka dalilan da ya sa Russia ga wannan yaƙi ɗin, dalilansu. Ba wai na ce maka kiyayya ne da sauransu. Abinda Turai, NATO suka fito suke nuna wa duniya ne, suna nuna cewa kamar su ne masu gaskiya, su ba sa yin abin da ba daidai ba.
Ga wani
ba wai na ce daidai ba ne, amma NATO tana nuna cewa kamar abin da Putin ya yi shi ba a taɓa yin irinsa a duniya ba ne. Shine nake so nuna maka cewa ga misalai abin da NATO suka yi wanda ya fi na Putin. Shine nake nuna maka.
Cikin ana have intellectual wato discussion, abin da kake yi na yana gwada karara evidence, kamar baka da evidence, domin ka sai kan abin da ake yi. Wato gashi nan mun gwada maka ga inda ake maganan nan, ga abin da ake yi wurin nan, sai wurin ka kare abin da ake na ka kasa, ka kasa.
Kai fa kace mun a kawo ƙasa, da na kace mun a kawo ƙasa ne, na kawo maka wasu ƙasashe duka ba a Turai suke ba, amma abin da NATO ta yi ne.
Na cikin Ƙasashen da na kawo maka, na ce maka cikin Europe abin da ake tun World War II ba taba yi ba. Putin abin da yake na bai da hujja ko ɗaya ya yi wannan abin nan, sai ya wurin nan ka gwada ka kare
Ba yi a Turai ba, na yadda, I agreed with you, ba a yi a Turai ba.
Ka yadda, a'a, ka yadda kamar Ukraine, a'a, ba batun muna batun Ukraine, batun Ukraine muke yi dan wa sai yakan topic nan, abin da yake yi wurin nan kace suna da right kare shi mutane 2000.
Broda Fuad, tambayan da nake so maka, ka saurare ni, ka saurare ni. Shin yanzu idan Putin ya kai hari a Poland, Poland ta yi joining din NATO aiko, ka san haka ai?
Haka ne.
To yanzu kana ganin idan Putin ya kai hari NATO, US ba za ta kawo, ba za ta taimaka ba, France ba za ta taimaka ba?
Ai wannan agreement ne yana cikin Article 5 of the Charter kenan. In ya taba su, NATO sun taba shi.
To good. To yanzu abin da nake so ka fahimta shine da ya taba ƙasa ɗaya, wayannan ƙasashe na zo su kawo masa hari, sai mu ce tunda ba wannan ƙasa guda ɗaya ake yi ba, sauran ƙasan bai kamata su shiga ba.
Gyara sayuwanka. Gyara sayuwanka.
Fahimta, abinda ƙasashen nan suke yi abu ne ba mai kyau ba. Shi ma abinda Putin yake yi ba wai 100% abu ne.
A'a, ina kawo ka nan abinda danwa danwa, oh no, danwa, networking kan nan a gyara sayuwanka ka zo. A ban gama da kai ba. Eh, ka join masa guest, amma ban gama da kai ba. Kuma na yi na wani danwa shi kuma cikin mutanen Putin, cikin mutanen.
Danwa Brother Ibrahim, kaga wani cikin mutane Putin da zunna ya yi wani rubutu, rubutun kai da kanka na san ba za ka yi rayu da shi ba. Eh, wani rubutu ne ya yi, na san kai da kanka ma ba za ka yi rayu da shi ba, domin wai kai ka jijjiga ni cikin wani wannan wani magana da ka yi. Ni kuma gaskiya ban gani wani hujjan da ka kawo. Ka kawo dai magana mai kyau, amma tuma-tuman ya yi yawa. Ka fita Ukraine, ka te wato Afghanistan, ka je Iraq, ka je ina ne, an ce maka Russia ake maganan nan, abin da ake yi wurin nan. Ka saya wurin ka kare maganan nan, kana struggle. Wannan alama ne na rashin gaskiya, kaman Putin bai da gaskiya abin da yake yi nan, kuma waɗanda yake suna supporting shi nan suna yi ne domin ba su so wani kasa a America suka gan kamar America kuma tana bayan Ukraine, shikenan inda abin ya fito kenan. Yan ba inda baka son in sarrafa wannan tunanin nan, ya kamata ka present wani evidence. Mene da kira mini doka ɗaya duniya, doka ɗaya da ya ba Putin da Russia dama su yi abin da suke daga Ukraine. Kawo doka ɗaya kawai, wanda na ce ka gama da ni. Doka ɗaya, inda babu doka, tabbas ya nuna kaman abin da yake yin nan illegal ne. Na'am.
Abin da nake so ka fahimta, Brother Fuad, da fatan kana jina.
Muna jin ka.
A 2004, Czech Republican da Estonia, Hungary, Liberia, Lithuania, Poland, Slovakia sun joining din wato NATO. Da fatan ka sani.
Haka nan ne.
To Russia tana tsoro, na riga da na gaya maka. Tsoronta shine dama already in Soviet Union, NATO su suka yi sanadiyan wato ƙungiyoyin NATO, wato wanda da US su suka yi sanadiyan faduwan wato Soviet Union. To sai kuma ga wayannan ƙasashe wayanda suke so su zo su shiga wannan NATO. Abinda nake so ka gane shine su fa wayannan ƙasashe, especially super power, kamar ita wannan Russia da kake gani. Abinda zai zo yi blocking ɗinta daga wato policy nata na siyasanta da kuma abin da ya shafi economy nata, to ba za ta taɓa gani ta zuba ido ta ga wannan abin da ya gudu daga idonta sai yadda ƙarfin ta ya ƙare. Yanzu abin da nake so ka gane shine idan ka duba map ɗin nan zaka ga cewa akwai Black Sea a jikin Ukraine ai, ko babu? Akwai Black Sea. To idan ka duba ruwan nan, na gaya maka kasuwanci da tafiye-tafiye da sauransu duka majority ana yi ta ruwa ne. Idan Russia ta bari NATO ta zo ta karɓi wannan wuri daga wurin Ukraine, kuma a bayanin da su suka zo suka yi, suka ce wato sansanin NATO da a zo a jibge shi ne a wannan tsibiri na Crimea wanda ita Russia ta taɓa karɓan shi a 2014 ɗin nan. To dalilin da Putin ya ce ba zai zuba ido ya gani ba kenan, domin da akwai agreement ɗinsu da suka yi a tsohon sarki, a tsohon shugaban ƙasa wanda suka yi a 2019 cewa ba za su taɓa joining ɗin, wanda 2019 sun yi wannan agreement ɗin na gaya maka na tsagaita wuta, wanda Germany da France su suka shiga har suka yi canjin fursunonin yaƙi a tsakaninsu. To wannan shugaban ƙasar meye dalilinsa na zuwa na cewa ba zai bi wannan agreement da suka yi na 2019 din ba, wanda Germany da Faransa suka shiga tsakaninsu na cewa ba zai shiga wannan ƙungiya na NATO ba? Me dai zo ya ce zai shiga? Kuma idan ya shiga, abokin gaban su NATO nan da su zo su karɓe wannan ruwa din, wato Russia ba za ta iya wannan gudanar da al'amuranta ba. Idan za ka yi tunawa cewa, tsaya mana, ban gama ba, Brother Fuad, ka san makamashi, abin da ya shafi iskan gas. Russia tana daga cikin masu bayar ma wayannan ƙasashen iskan gas. Ka san da haka. To akwai agreement da yawa wanda suka yi na tattalin arziki. To ka gani cewa yanzu idan suka zo, zai zama an yanke wannan tattalin arzikin, zai zama ya durƙusar da Russia, wanda ba za ta yadda da wannan al'amari ba. To dalilin da Russia ta shiga wannan rikici kenan, domin mene? Domin kar a zo gidanta a yaƙe ta. Dalilin da yasa kenan ta zo take kare kanta, amma ba wai ni ina ce maka abin da Putin ya yi ya yi shi daidai ba ne, amma ya yi ne domin ya kare aƙidunsa da aƙidun ƙasarsa.
Kuma mutane da yawa suna duba wannan al'amari din, abu mai kyawu ne.
Thank you. Wanda kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kun ga wannan bawa Allah ya yi magana, kuma ƙoƙari yake yi domin kame kamin ya yawa. Abin da ya faɗin ga na ce kawo doka ɗaya da ta ba Putin dama yi abin da yake yi. Shi kawo batun wai ka san in ka duba ta kasan wato Ukraine, akwai Black Sea wurin nan. In Ukraine ta je
Akwai yarjejeniya da aka yi 2014.
Bari magana, ina kawo ka batun Putin da Russia su need su zo su bi wurin nan. To tun da ake zama, ba lokacin da aka taba hana Russia ta bi wannan wurin nan. Atta kuma banda wannan, dan ya manta, Russia ita ne in ka zo kasa mai faɗi duniya, ita ke da kasa wato cikin duniya, tana da hanyoyin da daman da take access teku. An muka duba wannan Nord Stream 2, wannan gas pipeline da suka build from Russia to Germany, ya bi cikin teku, amma ba tekun da kake faɗi wannan manayi. Tekun da ya je bi cikin nan yana saman wato ta unguwan Belarus, yana saman shi, ya bi ta kusan muka duba, let's go back to the map, yana bin ta bisan Belarus. Shi yasa I believe kamar su Lithuania kenan da sauransu, ta wurin yake bi, bisan ne ya bi. Kuma so da yawa kuma kasuwancin mai da sauransu yana bin wannan wurin nan ko bi cikin Ukraine, ba wanda ya taba hanawa. Shi yasa ba dalili ba ne. Shi Putin da kanshi ba shi cikin argument da ya yi fawo. Abin da yake faɗi wani dalilin yin yaƙin ga da yin na maganar kake faɗi wanga, shi ma bai faɗa wannan ba. Ina kai ka kikiro wannan maganan ga? Alhali su da suke yaƙin ba su je su yi wannan maganan ba, domin suka faɗi sun san duniya an ce duwa wannan shakkenci ne. Shi yasa ina baka haƙuri, irin wannan ƙoƙarin da kake yi, ka je ka kawo ni batun Black Sea, ka zo ka ce wai ana bin na mai ka da dawa, ka yi haƙuri. Na gama kana ka yi haƙuri. Kibla FM kake nan, kuma nan ba zuwa gaya. In ba hujja, ba hujja ne. Wani hujja wani
Ba kai maganan yarjejeniyan da aka yi ba.
Sai na so ka karanta mini wannan yarjejeniyan, ka gaya mini wani clause cikin ya ba Putin dama ya shiga wurin da je kashe mutane, civilians over 2,000 people. Karanta mana mu ji.
Amma Brother Fuad, abin da nake so ka gane shine idan ƙasa da ƙasa suka yi yarjejeniya akan abu aka cin
Karanta karanta me suka yi, karanta me wani agreement suka sa, karanta.
Abin da na ce maka, a 2014 na gaya maka akwai ƙasan da aka kama, akwai yankin ƙasan Ukraine da Russia ta kama. Kai da bakinka ka faɗa ai ko?
Na ce maka ba, karanta wannan agreement nan, muna ji ayi. Karanta mu ji abin da
Shine na ce maka a 2014 akwai part, wato wani tsibiri da ke cikin teku na Black Sea, Crimea, wanda aka yi crisis, wanda Russia ta karɓi wannan yanki. To aka ce Russia ta mayar da wannan yanki, ta yadda aka yi agreement, aka yi yarjejeniya wanda aka yi implementation nashi a 2019, wanda tsakanin Ukraine, Russia da Ukraine suka yi agreement har suka yi implementation na ceasefire.
Karanta, karanta me aka faɗi wani ya wannan kuma.
To, Eastern Ukraine har suka yi canjin fursunonin yaƙi a tsakaninsu, wanda suka shiga tsakani su ne Germany and Faransa. Su suka shiga tsakanin wannan ceasefire ɗin.
Ni na ce
To, amma abin da kake magana cewa wai sea ɗin nan, idan ka duba map ɗin, da tekun da yake ɓangaren Ukraine da tekun da yake saman Russia, wanne ne tekun ya fi yawa?
kai ka ce Arabi da mai.
Kake magana wai ruwa.
A'a, ban faɗi haka ba. Ban faɗi wani teku ya fi yawa ba. Kai ka ce kaman ka kawo batu arabi da mai kasan nan da sauransu, na ce maka shi Putin da kanshi bai yi wannan magana ba, domin magana ne da ke bai da basis.
Ya faɗa mana abubuwan da ya faɗa, abubuwan ajandodin shi akwai kuma baya son expansion ɗin ne NATO.
Ka ina ya ce kama ana hana shi bin da mai kasan na kamar na kaka faɗi? Duniya an ji fa. Ina ya faɗi haka?
Abun da na ce maka, Brother Fuad, ka gane mana, ka saurare ni. Ni na ce maka ana hana Putin wucewa da mai? Abun da na ce maka shine su NATO da su zo su saka sansaninsu na sojoji a wannan yanki din.
Sharuwa ka Sharuwa, sha iya ka sharuwa.
That is targeting nasu kenan. Ina shirye.
A'a, sharuwa. Kana jin jiki.
Ka dinga sauraro na a hankali. Ina magana daki daki. Na shiryo, ban shigo lafiyan gaya ba, ina da hujjoji. Kuma ina jijjiga ta. Ka saurare ni.
Kana ji na?
All right.
Muna so sun yi ƙaurin suna da farfaganda da yaƙin farfaganda, abu bai yiwu ba sabila da kafan sada labarai, yaɗa labarai. Yanzu fa da baki da kuke cewa wai sojojin Putin sun hannu sama sun ci ba za su yi yaƙin nan ba, yara ne da sauransu, wanda na gaba da hujjoji ba da shi.
Danwa, ina kawo ka. Ka kasa ka gwada. A'a, batun hujjar da ake yi nan. Aka ce abin da Putin da Russia suke yi daga Ukraine na, it's a wrong war. Unjust. Period. It's an illegal war. War ne da yake an bai justify. Shi na abin da ya kamata ku fahimta wo. Ba wai mutum ka tashi, ni na bayan Russia. Menene abin da saka ke bayan Russia? Russia ta je Ukraine tana kashe innocent people, over 2,000 sun mutu. Ka karanta doka ɗaya da ta ba ta dama ta yi wannan abin, ka kasa. Na ga maka kaman
Da fatan da ka saurare ni, na ji ka. Ina babban laifin Russia shine ta shiga Ukraine tana kashe civilian, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To, shin yanzu kai wanda zaka ce mun ni ina abin da bai dace ba, ina ya kamata kai ka zama clean ne, kai baka irin wannan aikin da nake?
Ukraine ta taba ta je ta shiga ma Russia aiki yaki, ta kai mata.
Ka saurare.
A batun Ukraine da Russia muke yi. Garuruwa guda biyun ga nike ka sai kansu, kaka ja mu ka da wani gari daban.
Yanzu abin da nake so ka saurare ni, NATO da ta fito da ita US da ta fito da Faransa da ta fito suke ta zagin, suke ta sanctioning, sa takunkumin tattalin arziki.
Kafin tanka ka wurin nan, sai ka ce min kamar ka kasa ka hujjan da ya ba Putin dama ya kashe innocent people. Don ka kasa.
A'a.
Ka kasa.
Babu hujjan da ya ce ma Putin ya kashe
civilian. Babu bi mana jama'a duniya, duniya masu wanda kuke sauraron mu Kibla FM. Officially na gama da shi kenan. Officially na gama da kai.
Babu hujjan da ya ce Putin ya kashe civilian.
Sai sa na ce
maganan ka haka, kuma babu hujjan da ya ce US America.
Na gode. Wannan maganan ga da ya faɗin ga jama'a, officially suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu Kibla FM. Officially na gama da dan wannan topic ga, na defeat shi, na jijiga shi. Yanzu yana so ya ja ni ya kai ni wani Iraq, ina ne, Afghanistan, Syria da sauransu. Tafi wurin nan ka tafi, muna da minti 10 wurin nan, kuma kai wasa na tattaba ka wurin nan, muna jin ka.
Ka saurare, ban ce maka Putin yana yin daidai ba fa, ke shiga da nake.
A ni ba da na gama da kai, ni da na gama da kai wurin nan, ci gaba.
Wanda mai clean mind, wanda shi ma bai irin abin da Putin ya yi ba ne. Ga wanda ya shiga ƙasa ya shekara 5, ya shekara 6, ya shekara
Kun gani, kun gani, nace na gama da shi wancan ɓangare, kun gani da yake shiga ku. Muna jin ka.
Tsaya mana, yanzu tsaya, wanda ya kamata ya mu wani magana shine wanda ya shiga ƙasa ya yi wa shekaru, shi kwata-kwata kwana 6 fa ya a ƙasan fa.
Ana gaya muku jama'a kaman, na gaya muku kaman tuntuni maganin da yake nan duka, bakin jinin da yake da shi game da wani kasa shi ya sa shi kame kame farko nan. Amma ya sani karara sarai kaman abin da Russia take yi wurin nan illegal ne, ba yaki mai kyau ba ne, innocent people suna mutuwa, ya sani. Yanzu kun ga ya dawo gida, ya yarda kaman ya kasa kawo wani hujja, wani doka da ya ba wato Russia dama ta yi wannan abin nan. Shi ne the main goal. Na defeat shi, na gama da shi. Yanzu ya kai ni garukan Larabawa, wai Larabawa nan wani kasa ta te wurin nan shekara 5, shekara 10 tana wurin nan, ta yi, sun ci abinci, sun yi menene, duk abin da yake ciki yanzu. Na'am.
Ka saurare ni. Ku ka saurare ni, ka gama magana, na ce maka ba kai ne zaka ce kai defeating nawa ba, ka bar masu sauraro su za su yi hukunci akan wannan abu da
Suwa wanda ka raba musu alewa, wanda ka raba musu alewa su za su ce ka jo ka yi me kai.
Broda Fuad, ƙasashen US da Faransa ba su da baki, ba su da hannu da za su yi magana a Putin. Sabila da dukkan su suna da jini a cikin su, dukkan su ba ƙasashe ne wanda ba su yaki ba. Abin da duk ya faru na wargaza ƙasashen duniya, Faransa da Amerika suna da hannu a ciki. To yaushe za su zo suna magana wa Putin? Putin ina ya taɓa yin yaƙi bayan Ukraine ya shiga? Ka gaya mun ƙasashen da Putin ya yaƙi.
Ka sake topic fa. Ka gani? Ka gani? Ya sake topic fa. Wannan kuma kasidan da na yin nan, shi kana ya apply maka nan kana push fa. Mun ce ka ka hujja, ka kasa ka hujjan nan.
Alama ne na rashin gaskiya. Ka kasa. Alama na rashin gaskiya ne. Ka kasa ka hujja.
Yanzu na ce maka yanzu, Brother Fuad, kai kanka yanzu idan na ce ba kai saka ƙirga iya ƙasar da NATO ta shiga da yaƙi ba.
Dan wa ka gyara sayuwan ka fawo, domin gashi nan wanda suka samani kamar za ka zo ka yi wani rigima da wani hujjojin gaskiya, su ma sun ɗaga hannu kamar yadda wasu sojojin Russia suka ɗaga hannun nan, su ma sun ɗaga hannunsu. Shi yasa kai kuma gashi ka zo Kibla FM ka ɗaga hannu, ka zo Kibla FM ka zo ka ɗaga hannu kamar yadda sojojin Russia wasu suka ɗaga hannu ne, kamar ka zo ka ɗaga hannu, ka ɗaga hannu, duniya kowa gani. Ka gani, ina gaya maka kamar ba zuwa gaya, ba zuwa gaya. Ka ce mini ka shirya, amma gashi yanzu na gama da kai Ukraine, ka kani garukan Larabawa. In zai yi mai wuri. Batun Ukraine muke yi
wannan yaki tsakanin Ukraine da Russia, muna fatan a samu maslaha, a samu zaman lafiya, domin na ga dukkan magana da na ce maka yaƙi bai da kyau, ba ma son yaƙi.
Wani ya rubuto wai a bashi, wani wai yana so ya yi magana. In za ka yi magana, kira ne ake yi. Eh, kira ne ake yi, ka yi magana na yanzu saura muna minti kamar 6. A shi yasa in dai mai shi ya kira, kila mu bashi wani minti ɗaya biyu ya yi magana. A domin gaskiya a Brother Ibrahim yana jin jiki wannan taimako
ya ce maka abin da ake tattaunawa yanzu a Belarus, muna fatan tattaunawan nan a samu maslaha. Allah Ubangiji ya sa Russia ta janye sojojinta daga ƙasan Ukraine, domin babu daɗi yaƙi a tsakanin, domin ko ba a yi da kai akwai wani abu da zai iya shafan ka. Kaga kamar Ukraine da Russia su ne masu sayar da auda, wato alkama mafiya yawa a duniya. To yau nake gani a Najeriya nana maganan kuɗin fulawa zai iya tashi, alkama kenan. To ka gani ya shafe mu direct ko indirect. To babu wani mai fatan a ci gaba da wannan yaƙi. Mu dai addu'a mu shine ya zama an samu maslaha akan wannan abu, kuma masu ingiza Ukraine na game da wannan abubuwa su janye, su ma masu ɓangaren wato Russia su janye, duka a tattauna, domin ana so a yi ingiza mai kantu ne wa shugaban Ukraine ya shiga abin da ba zai iya ba. Yanzu ma ya ce ƙasashen ku kamar su Amerika sun ba shi kunya, ba su shiga suka taimake shi ba da makamai da sauransu.
To wannan addu'an ga munafunci na Munafunci na cikin wannan addu'an ga
su janye. abubuwa, wannan abun. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Broda Fuad, mu fatan mu kenan.
A'a, amma addu'an da kan dai akwai munafunci ciki, ba adalci cikin sam kwata kwata. Kada kanka ka saka Addu'ar munafunci ta yi yawa cikin addu'an.
Munafunci kamar ya tsaya.
Kai, wannan addu'an duk wanda ya ci wannan addu'an ya saka ma addu'an gadi an kama da munafunci. Ba yi shi yadda ya kamata ba. Na dai ji ka ne, ba yi shi yadda ya kamata ba.
To tsaya, ka gaya min munafunci ɗaya a ciki. Addu'a ne tsakani da Allah. Na gaya ma kuma addu'a ne a bayyane, ba wai a cikin zuciya na mutane, kai na yi na addu'a, kai naka addu'a mu ji.
ne ba. No, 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 addu'a gashi Mutane yanzu nan suna rubutuwa. Eh, ka kan WhatsApp number suna ce wa addu'an nan gaskiya akwai munafunci ciki. Sun goye na a ra'ayin magana na wai akwai ba ka yi shi da kyau ba. Ka yi addu'a
na ma ka faɗi yadda ya kamata na yi addu'an, gaya mun yadda ya kamata.
Sai ka ce waɗanda suke kashe innocent civilians daga cikin Ukraine, Ubangiji ya rugurgu da su. Putin kuma in bai janye ya bar wannan abin ba, Ubangiji ya rugurgu da shi. Shi ne yadda ya kamata ka yi addu'an nan. Ana zalunta wasu ne wani ɓangare, masu zaluntan su ya kamata musu mummuna addu'a. Amma da yake kana so ka sa
munafunci, barin gyara addu'a na, barin gyara, barin gyara, ayi haƙuri, barin gyara, barin gyara addu'a na, Broda Fuad, dan gyara addu'an. Ina addu'a a duk duniya, duk masu zaluntan wasu nakasassu, duk duniya, a duk duniya, duk wata ƙasan da ta je wani ƙasa ta kai hari, in dai tana zaluntan ta, Allah ya rugurugu da ita. Duk wata ƙasan da ta taimaka wajen ruguza wasu ƙasashe marasa nauyi, Allah ya rugurugu da su.
Wannan munafici yayi yawa suka addu'a, addu'an ba ka gyara ba, ka ma ba ta shi yanzu. Ka ba ta ci kwata kwata.
Ka ce a'a, ka ce amin man.
Kai, wannan addu'an wanda munafici ke cikin ce amin ta yaya? Ga ana zaluntar mutanen Ukraine, sai wurin ka yi addu'an nan, Ubangiji ya kama masu zalunci. Kawai ka bar wani.
Addu'a na yi na biyu, baran yi na uku, Broda Fuad. Muna addu'a a cikin Ukraine, idan ƙasashen da suka shiga suna zaluntan Ukraine,
Allah Ubangiji ya yi rugurugu da su, Allah Ubangiji ya sa su janye, Allah Ubangiji ya canja su.
Sunan wannan ƙasar Russia, kira sunansu.
Haka duk wasu ƙasashen da suka shiga cikin Iraki, cikin Libya, cikin Afghanistan, cikin Palestine, cikin Yemen, Allah Ubangiji ya wargaza su, Allah ya rugurugu da su su ma gaba ɗaya.
Sunansu Russia. A'a. Dodo ne. Munafunci dodo ne. Na ce muku munafunci na cikin addu'ar shi. Wayan da in zan wani gari ta shiga cikin Ukraine tana kaza tana kaza, Allah yi kaza. Ka kira sunan kasan, kowa san kamar Russia ke yi.
Yanzu Tsaya, a duk duniya yaƙin da ake iya na Ukraine da Russia ake yi ne yanzu kawai?
Na ce maka batun Ukraine da Russia kamu sai ka ce kamar wani garin da ina kawo ka ku ji jama'a, wai garin da ta shiga, inda wani gari ta shiga Russia, ta shiga Ukraine tana yin wani abu kaza kaza, Allah ya yi kaza kaza.
To, tsaya.
Ya sani kuma karara ya sani, ya san kamar sunan wannan ƙasar na mai fitinan na cikin Ukraine sunanta Russia, amma saboda ya gama da munafunci suke a wannan addu'an, bai ya ma kira sunan Russia ya musu wannan addu'a ba. Munafunci dodo ne.
A duk wata ƙasa, ai na ce maka ƙasan da take zalunta, ai Allah ya riga da ya san ƙasan da take zaluntan ƙaramar ƙasa.
A'a, ka kira sunan, ka kira sunan A'a, kai ka faɗi.
Duk girman ƙasan, ko a gabashi take, ko a yammaci take, ko a ina take, in dai tana zalunta, Allah Ubangiji ya karya ta.
Me za ka faɗi wa?
In dai tana taimako ko da kuɗi, ko da makami, ko wajen rubutu.
La ilaha illallah. Ka san wani abin da ya bani mamaki yanzu? Ka san abin da ya ban mamaki yanzu? Wani abu ya bani mamaki yanzu ga fa Malam Ibrahim, wani abu ya ban mamaki.
Allah ya wargaza ta.
Kana ji, duniya kowa da ya gan kaman addu'an ga akwai munafunci ciki wo. Wani mutum ɗaya shi ya ce wai good Ibrahim, addu'a ta yi. Kai, duniya dai an gama. Wannan addu'an da yin ga wani yawa addu'an ka ta yi.
To Yanzu tsaya, Broda Fuad, baka son adalci a duniya ne? Baka son zaman lafiya a duniya?
Ina so, shi yasa nake cewa kamar waɗanda suke zalunci, in za a kira zaluncin su, a bar labe-labe ana kame-kame. Ka san mai zalunci daga Ukraine, sunan wannan kasan nan Russia, amma sai ka saura kana Allah in wani gari ta shiga Ukraine tana kaza, Allah kai kaza kaza. Ce Russia da ta shiga wurin nan, kira sunan su, kai musu wannan addu'an nan. Munafunci cikin addu'an yayi yawa. Cicire munafunci addu'a.
Na riga da na kira su. Broda Fuad, abin da nake so ka gane, azalimin jiya kan ba azalimi ba ne, azalimin yau shine kawai azalimi.
Kada yi addu'an ka fi da munafunci ciki.
Ka bani da amsa na, azalimin jiya ba azalimi ba ne ya azalimin yau?
Ukraine muke magana, batun Ukraine, abin da kuke yi wurin nan shi muke yi.
A to yanzu ka ga maganan ka, kowa duniya an fahimci inda ka dosa, kana goyon bayan wani ɓangare ne kawai.
A'a.
Baka son adalci.
A'a, ni ban ɓoye ba. Ina tausaya ma wanda ake zalunta, mutanen Ukraine, ya'yansu da matansu da tsofaffinsu da ake kashe.
Shine nace maka iya Ukraine aka fara zalunta? Iya Ukraine aka fara zalunta ne?
Ni na ce maka kamar wannan topic ga da muke yi batun Russia da Ukraine, ina sympathize with the innocent victims in Ukraine wanda yake ana kashe musu 'ya'yansu, ana kashe musu matansu, ana kashe musu tsofaffinsu, an shigo kasuwansu ana yaki. Ina sympathize with them, ina sai kuma firm ka kuma kana sympathize ma wanda suke zalunci na, shi yasa kake kira sunan su cikin addu'a.
Abinda nace maka ba na goyon bayan kashe civilian a cikin wannan al'amari. Magana na farko abinda na gaya maka kenan, kuma nace ina fatan a samu maslaha a wannan yaƙi din. Abinda nake so gane kenan. Abinda ni na ja da kai shine akai nace maka su NATO nan hannunsu ba yana wanke ba ne da su fito su dinga yin ma wato Putin wannan magana, domin akwai ƙasashe da yawa da suke the same thing abinda Putin yayi, abinda suka je suka yi kenan.
Dawa, kana ji.
To shine abinda nake so ka gane.
Kafin mu sallama. Kafin mu sallama.
Wai abinda mu Hausawa muke cewa wai mai bunu baya zuwa kashe gobara. Ka tsaya ka kashe na gidanka tukun kafin ka je.
Danwa, kana ji, wanda kake raba musu alewa suke wani wai a addu'an ka tayi, addu'an ka tayi nan, duk kuma na so ma raba alewan nan.
Abinda nake so ka gane.
Na raba wani ne ma ce addu'an tayi, domin yanzu ga wani nan ga da ya sha alewa, ya sha alewa, ya sha alewa, wa addu'an tayi, tayi kyau, tayi kyau. Kaga shi da kanshi ya san kamar addu'an ba ta yi ba. Munafunci na cikin munafunci dodo ne, dodo ne. Kagan ka kasa ka kare Russia, ka kasa.
A wallahi addu'a na shine daidai, duk wani azzalimi ko gabar ko yamma ko yamma ko gudu, Allah ya karya shi.
A'a. To a'a.
Shike ne ka ce amin.
Yanzu ina ta manka, wani gari ke zalunci cikin wato Ukraine? Wani kasa ne?
Wani ƙasa ne yake zalunci?
Eh, cikin Ukraine yanzu nan.
A'a, to tsaya mana. Yanzu ni abin da nake so ka gane shine kai ne fa yanzu kake kiran shi zalunci. Akwai ƙasan da take kiran abin da ta yi ba zalunci ba ne.
A'a.
Abin da nake so ka gane kenan.
To, Kai adili ne, ina tambayanka daga Ukraine yanzu da wani kasa ke zaluntar mutane wurin nan?
Ya kamata ka gane. Tsaya. Yanzu ni na yi addu'a ka ce amin, common amin, ka gagara cewa amin. A addu'an da na yi.
Na ce a'a Ni duba, duba, ina da wani policy. Addu'an da aka gama da munafunci ciki, ban ce amin o, shan fit da munafunci ciki. A yi shi clean, shan ce amin.
Ba ka zo ka yi addu'a ka gama da munafunci, shan ce amin. Munafunci na cikin addu'an nan. Da shi.
Wannan addu'an da na yi, kowa ya san addu'an nan da na yi shine daidai a ciki, kuma kai baka ce amin ba. To kaga yanzu ba buƙatar na baka wani amsa, ka riga da ka yi taking side a wannan abu. Tunda ka yi taking side, kai dukan ku kuna ɓangaren NATO. Kai ma da ban ɗauke ka kana NATO ba, amma yanzu na ɗauke ka kana ɓangaren sojojin NATO.
A'a, ni a'a, ai fadan da ake yin daga Ukraine nan, bangarori biyu ke fadan nan, sojojin bangarori biyu ne. Bangarorin sojoji na Ukraine masu kasan da invading forces kuma mutanen Russia wanda suke zalunci. Ni ina saye da mutanen Ukraine. I stand with Ukraine. Abin da ake musu nan, it's an illegal invasion, period. Ban kunyan wannan. Kai kuma ka sai da wanda suke
Ni ma abin da nace maka ake wa mutanen, abin da suke yi a wannan abun na kashe-kashe bana tare da shi kwata-kwata, bana tare da abin da Russia suke na kashe-kashe. Ka fahimta?
To yanzu na ga kana son
Dalilin da ya sa NATO, ka saurare
za mu kara minti 10 ko 15 domin kana son ka je. Na ga kayi batun Afghanistan, kayi batun, na so in tafi da kaurin na batun Syria da sauransu. Na ga kana son ka compare abin nan. Yanzu zan shiga da kaurin nan in taka kan wurin nan kuma sannan mu gama wannan shiri. Dan wa kana cewa wani kasa ta tafi Afghanistan, wani kasa ta tafi Syria. Wannan kasa da kake faɗi, wani ka fito karara kana zancen ƙasar mu USA, kasan da kake nufin kenan. To yanzu kana son ka ji ra'ayina kan wannan magana, sai ka ce kana son ra'ayina kan wannan magana. In ka faɗi, sai maka bayani wannan, ni kuma abin da na fahimce in gwada maka bambancin da ke ciki. Na gwada maka
Abin da nake so shine na ce maka dalilin da yanzu Russia ta shiga cikin Ukraine shine dalilin me dalilin da NATO a 2011 ta shiga Libya, wanda US, Faransa da UK suka yi haɗin gwiwa suka shiga suka karya Libya har suka kashe shugaban ƙasanta Muammar Gaddafi. Me dalilin su?
Ba NATO suka kashe Gaddafi ba, mutane shi suka kashe shi. Number one, ka faɗi flat.
Ba ni dalili, ba ni dalili, waye ya shiga ƙasan har ya cire masa security da sauransu?
Ina kawo ka. Ka gan Cable FM ba zuwa ga ya fawo ka zo pa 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 pa, wasu suka duniya kowa gan yadda aka kashe Gaddafi. Wannan yaƙin da aka yi, yaƙin da aka yi daga wato Libya, questionable yaki ne da mutane shi da kan suka soma. Amma ni ra'ayi na kan shin kana son ka ji ne, sai ka tambaye ni. Amma kai ka ce mini kaman wai wani ya kashe Gaddafi, mutane su suka kashe shi, amma da taimakon wasu mutanen waje. Wannan gaskiya ne. Ka ta tambaya sha
To ina, yes, ina da taimakon mutanen waje. To abin da nake so ka gane, shin abin da NATO ta yi na shiga da wargaza Libya ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba?
Wurin na yi kurakurai ya yi yawa cikin wannan shanin sosai. Akwai kurakurai wuni. Shi yasa na can ka tambayi ra'ayi na kan magana, ka ji bayani. Shi yasa ni na da wani wato ina sai kan topic na, amma na ga kana son ka te wuri.
To
Shi yasa na tafi da ka wurin nan in bubbuga ka wurin nan kuma.
Abin da nake so ka gane shine muna magana kawai daidai da rashin daidai ne.
Kai batu Afghanistan kuma.
Libya, mutanen da aka kashe a Libya, kana da figo da aka kashe a Libya?
A kai batu Ina kawo ka. Ka yi zancen Afghanistan, wurin ka soma.
Wurin ka soma da Libya kafin mu tafi Afghanistan tukun.
A'a, garin da ka soma da shine Afghanistan, wurin da mu soma.
A'a, mu fara da Libya, da Libya muke fara, mu fara da Libya.
Ya sa abin da yasa yake so gudu. Zai mishi
bulala. Mu fara da Libya, ai Libya muke magana. Ka gaya mun kuma yanzu tattalin arzikin da ku NATO suka zo suka kwashe a Libya da sauran karya kasan da suka yi, har yanzu rikici ake a Libya kuma sanadiyar shigar NATO ne.
Na gaya maka wannan wurin Libya na akwai kurakurai, amma cikin Afghanistan da ka fari zan tafi da kai wurin nan. Na farko ka ce wai Russia ba su taba zuwa wani wuri ba banda Ukraine. 1979 Russia ta soma zuwa Afghanistan ta kashe mutane. Je ka karanta tarihi. Soviet Union su suka shiga wannan wuri suka kashe musulmai da mutane wurin nan kafin wannan garin da kace su ma sun zo sun yi wani abu. To garin da kake cewa sun zo America na, America tana da hujja zuwa Afghanistan. In ba ka sani ba zan gaya maka. Duniya kowa ya gani, kowa ya ga abin da ya faru 9/11, kowa ya gani. Kuma wanda suka yi wannan
abin America na shiga, me hujjanta? Ga mun hujjanta.
Kamar 9/11, wane ne bai sa abin da aka yi cikin ƙasar mu USA, cikin New York, aka kashe innocent victim on 9/11? Kai baka ji ba?
Kowa sani.
Naji, amma me tabbacin ku cewa wato daga wato Afghanistan aka kulla wannan abun? Babu hujja, ba dalili.
A duniya kowa ya ji shi wannan leader wannan grupin da bakin shi ya ce su suka yi. Menene kake gana maka
ga abu karara? Abin da nake so da kai shine wannan topic ne mai zaman kansa fa. In ka shiga da wannan labari fa, Brother Fuad, fa ka fa shigo gaya fa.
A'a, sai nake ga maka kai yanzu nan kai wannan abin ga duniya muna ce tun wanda ke duban tarihi wannan shani ba wanda bai san kaman wannan shugaban wannan kugiyar da suke wannan abin wurin suke ba.
samu hujja
Shi da kanshi ya ce su suka yi. Menene
kalmar kanshi? Brother Fuad, ka bi tarihi da kyau. Da in baka lokaci ka je ka bi tarihi da kyau.
Banda tattaunawa
Shi shugaban wannan abun nan da aka zo aka same shi kake maganan ka har wannan harin da aka kai ɗin nan, akwai documentaries da yawa wanda aka gani wannan dalilin da aka kai abu ne na cikin gida. Ku kuka shirya abun ku, Brother Fuad, babu wani kuna da target ɗin ku ne kawai.
A'a, kowa san wannan abin. Shi yasa na ce maka man ka bar zuwa Kibla FM gaya. Wannan ne ya ban mamaki ma na makana da wani hujja daga Afghanistan nan ne. Ashe za ka je kai kame kame wurin kuma ne. In kana kame kame na shirya maka kasida.
Brother Fuad, ka ce shugaban wannan ƙungiya da aka kai harin nan ko a 2000 nan kuka kashe wannan shugaban ƙungiya din?
Kana ta kame kame kan Kibla FM, na maka waƙa o. Na maka wakan kame
kame. Ba na amsa na, karka gudu, karka gudu, ka gaya min a 2000 nawa aka kashe shugaban kungiyan nan, gaya min, karka gudu.
Na ce maka kame kame da kake ga na maka waƙa o.
To, Brother Fuad, dan baka lokaci ka bincike shekarun da kuka kashe wannan shugaban ƙungiya din da kuma shekara nawa kuka kara a Afghanistan din bayan kun kashe shugaban ƙungiya din.
To wanda kake gwada ma duniya kaman ba ka san shanin security, wato a yanda ake contain security duniya ba, kuma kana doka emotion kana magana da shi, ba wai ka shiga kasa ka je ka gama da mutum ɗaya sai ka gudu ba. No, akwai ina da broad. Shi yasa na ce maka man in ba ka shirya hujjojinka ba, kar ka zo gaya haka nan. Shakar last week, 2 weeks ago, haka ka zo na jijjiga ka. Gashi ne yanzu ga wani ta rubuto.
Karka gudu.
Ji, wata ban ya ta rubuto. Ji, ina kawo ka.
Karka gudu.
Wata ban ya ta rubuto yanzu ga ta ce wumi way Fuad 4, Ibrahim 1. Kaji, Fuad 4, Ibrahim 1. Na gama da kai.
A yaushe kenan? A yau ko a na last 2 week din?
Yanzu yanzu na ta rubuto, gashi nan. Kaga na gama da kai.
Wannan da aka samu tana California, tana zaune a California ne maybe ta yi wannan rubutun. Abin da nake so ka gane, ka bani amsa na ce maka kai kace ban san me shiri na tsaro ba. To amma tun daga M naku da kuka shiga shine targeting ɗinku shugaban wannan ƙungiya, da kuka kashe shi ai sai ku fita. Amma haka kuka fita a ƙasan babu girma ba arziki, abinda kuka shiga nema ba ku samu ba, haka kuka fita kuka bar kayan ku da gudu, haka kuka fita a Afghanistan.
Sai sa yanzu kaga shanin Russia ka kasa. Ka zo kana wani kame kame daban yanzu da wanda ka je ka shiga, ka je kana abin da kake yin ga, in kana yin hakan ga na maka wakan kame kame o. Na shirya maka wakan kame kame.
Wannan magana na masu sauraro su za su yi ba wato mana hukunci, ba kai ne za ka yi hukunci ba. Ka saurara masu sauraro, su za su yi hukunci a game da maganan da muke. Total mutanen da kuka kashe a Libya, Afghanistan, Iraki dubbai ne.
Dan bayan mun gama wannan shiri zai je kira mutanen da ya raba musu alewa, ku zo ku rubuta ku ce ya win. Eh, ga wani mutum ya fari wannan daga alama da ya sha alewa, ka ba sha alewa na wani. Wasu nan shi me Abdulkadir Osman, way forward 1, Mala Ibrahim 5. Kada kanka ka san kamar ba gaskiya ba ne.
Yau wato kaga wannan mutumi din yana ma makwabcinka ne ma, yana USA ne, kaga abin da ya rubuta.
Wannan Yo, ya salam, wanda shi da kanshi ya saka abin da farin ya baka nan ba ne.
Ka gani, ka gani.
Where do way forward 1, Mala Ibrahim
To ka gani, ka gani. To abin da nake so ka gane kenan, Brother Fuad, ka dinga bin al'amarin nan ɗaya bayan ɗaya. NATO nan ka dinga bin su abubuwan da suke faruwa a duniya. Ka dinga bin abin da ke faruwan nan kafin ka zo, kar ka dinga zuwa Kibla ɗin gaya dan jijjiga ka kamar da yau na jijjiga ka, Brother Fuad. Ina tausayin ka inda ka zo ka dinga sa takalmi, akwai kayoyi, kar ka taka gonan Malam Ibrahim.
Kana ji na, abinda ya ban dariyar ba da na gama da kai daga Ukraine, sai ka ce wai kai ka ce wai ta kasa na arabi da bai mai da Kasar da akwai da mai take tafiya, ana an hana tafi da mai, wallahi. Ka ban dariya.
Ni fa, Brother Fuad, Brother Fuad, ya salam, baka ji magana na ba. Abin da nace maka shine idan NATO suka zo, da su yi blocking din Russia daga wannan Black Sea din. Abin da ne magana kenan.
A shi Putin da kanshi ba bai faɗi ai haka ba, kai ka faɗi. Sai na yi dariya na ce kaman in wuta gonan Fuad Umar, in ka zo ba ka sa takalmin kai ta soke ka, sai kana ta tutuma.
To tsaya, Brother Fuad, wai me yasa gaba ɗaya Turai kuke against din Putin ne? Me Putin ya muku?
A'a, kana ji, abin da yake ma mutane Ukraine nan ba adalci ba ne.
Tun kafin ya fara case na Ukraine, ai Ukraine just one week ne, tun kafin Putin ya fara magana da Ukraine.
Ga wani kuma yanzu na shi kuma way forward ya score 1 point, Malam Ibrahim ya baka 9. Kai, wannan duka yaran Putin ne da yake sun je suna wannan propaganda nan. Yaran
Mutane ne masu son gaskiya. In dai kana son gaskiya, abin da zaka faɗa kenan. In ka duba tarihin US da NATO.
Zufa da kake yin gada abun ga 9-1 da suka rubuta, kai ka yadda? Kada kai ka yadda.
Ai ya mafi ya kamata ma Fuad Umar 1 ne, ni kuma ina da 99 sabila da hujjojin da na bayar.
Haramu ne, sunan Allah kake son ka ba kanka nau. Allah kawai ke da 99. Janye wannan, ka je ka ce wai kai 99. Allah ya ce shi na da 99, kama ka zo ka hau da kanka ka kai 99. Janye, janye, ka bari.
Ina da 98.5. 98.5.
Shi yasa Ubangiji, kana Ubangiji na gaban ka da 0.5 kawai ko. Wannan ma da
kansu Allah Ubangiji ya ce yana duba zukatan mutane ne, ba wai abin da suke faɗa ba. To Allah ya ga zuciya na, ai ba wancan 99 din nake nufi ba. To amma tun da kai ka ji 99, na janye, na zama 98.5.
Shi yasa yanzu ga do da na ce Allah na 99, kai kaka tafi wuri, ce wai ya komo 98. Ce Allah na gaban ka by 1 kenan. Sauko kawai ka huta. Ka bar wanda kame kame ga an ce maka inda Allah ke kenan, kaka tafi wurin nan. Abin da ke ciki ne ba, next time ka zo da hujjoji masu nauyi, sannan kuma in ka san baka da hujja ta ɓangaren ga, ka kai saurin shiga wani ɓangare daban. Ka dai ka sa wurin nan dai ka ce ka rasa hujja, sai a warware maka maganan nan. Ga shi nan yanzu nan waɗanda suke maka wannan kara, kara suke maka nan bawo. Kara, duba.
Brother Fuad, ba maganan kara ba ne. Mu fatan mu shine dai wannan yaƙi ya tsaya tsakanin wato Ukraine da Russia. Allah Ubangiji ya tsayar da wannan yaƙi din, a zauna su Russia su fahimci juna tsakanin su da Ukraine. Su kuma wato gwamnatin Ukraine yanzu wanda suka zo suke so su shiga wani abun da ba zai fice su ba, to su janye wannan abun, ya zama sun zauna lafiya da makwabciyansu, a samu zaman lafiya a wannan yanki gaba ɗaya da duniya gaba ɗaya. Muna fatan a samu zaman lafiya tsakanin Russia da Ukraine. Allah ya daidaita su, a samu zaman lafiya, Brother Fuad. Ba ma son yaƙi a duniya. Duk inda ake yaƙi a duniya ma muna addu'an Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya a wannan yanki gaba ɗaya.
Awesome, awesome. Zuma wanda suke rubutu adadin na ma ba gaskiya ce, sai ba mu, domin yanzu wai kana 99.5, su Allah na 99, su je sun aje kamar 99.5, sun kai ka halaka fawo. Wallahi ka ga wanda kake ba alewan su wuce gona da iri, su je wani 95, 99.5, sun aje ka 0.5 ahead of 99 na Allah. Kaka yarda da wannan abin nan.
Brother Fuad, yau kan ka shigo gaya, wallahi ka shigo gaya, Kibla FM, ka shigo gaya.
Kaka yarda da wannan abin. Suna tausaya maka, kaga me kai ka Syria, me kai ka Afghanistan, me kai ka wannan wuraren nan? Domin inda ka zo cikin wato sha'anin a Ukraine, na bari ka daga hannunka sama ka surrender, kamar yadda wato mutanen Russian da suke zalunci, suke kashe innocent people, suka kashe mutane 2,000 da sama, innocent civilians suka kashe su, kamar yadda suka daga hannunsu ne, kai kuma na bari ka daga hannunka on Qibla FM. Duk lokacin da yake ana zaluntar mutum, kaka saura kana ta wani dokan siyasa, kana kame-kame, kana wani excuses. A'a, ka sa ka yi adalci. Wanda aka kashe su nan duka innocent ne, ba su deserve wannan abin ba. Greed da selfishness na mutum ɗaya shi ya tura wannan sojojin na wurin nan suke yin abin da suke yin nan. Gaskiya ɗaya ne. Sunana Wato Fuad Umar, muna hope kaman In Allah da za mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu.
Good morning.
Brother Ibrahim kuma, as usual, a gaskiya muna godiya ƙwarai da wato contribution cikin wannan tattaunawa da kuma yanda kake da hankurin discussion, domin tattaunawa shi abin da yake buƙata kenan. I disagree kuma I agree to disagree, shine dan wa yayi kuma yana yin shi kuma da kyau. Muna godiya kan haka nan, Brother Ibrahim, da mutan duniya wanda kuka saurara wannan shiri. Ku stay safe, ku keep mutanen Ukraine cikin addu'anku. Ubangiji ya kawo musu sauƙi. Wannan azalumai sojojin Russian da aka tura su kuma suke zalunci, kun gani na fada sunan su, na kira sunan su ba da wani munafunci ba, na kira su for what they stand for. Shine sun je wurin nan ƙasar mutane ne suka kai musu yaki, suke kashe su, innocent people. To Ubangiji ya sa tausayi zuciyansu, su juya ba su koma gidansu, su bar mutane Ukraine kuma su determine their own future. Shine magana na na ƙarshe. Until the next presentation, ku stay safe. Website na Cable.